مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya sake haɗa mu a yau da ranar 21 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 10 ga watan uku, shekara ta 2026 miladiya. Insha Allah za mu ɗora ka inda muka tsaya a karatunmu na iyaye mata da muke gabatarwa a wannan gari na Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Nigeria. Wanda ba za ta yi shiru ba, ke wacce ba za ta yi shiru ba, tashi ta fita. Insha Allah idan za ku iya tunawa, a jiya muna magana akan wasu abubuwa da shari'a ta sa a kula da su idan za a yi aure, saboda auren ya dawwama, kada a samu damuwa, kada a samu matsala a wajen zamantakewar aure. Shine magana akan alkafa'a, a samu daidaito tsakanin wato ma'aurata guda biyu. Dole ne a kula da mai daraja da mai ƙaramin daraja, da wacce take ta yi ilimi, a kar a haɗa ta da jahili. Haka wanda take tana da sana'a, tana da aikin yi, wala Allah kada a je a haɗa ta da abin nan. Mai yasa baka kula ne ba? Ya ce kar cire wannan abin ba. Kada a haɗa ta da wanda bai kamace ta ba. Duka wannan dan a samu kyakkyawan zamantakewa da kuma auren ya zama ya samu zaman lafiya. Fatanmu insha Allah ta'ala iyaye za su kula da wannan ƙa'idoji da wannan doka da shari'ar musulunci ta shimfiɗa kuma ta ajiye saboda aure ya zauna lafiya. Allah ya samu dace. Daga cikin abubuwan da malamai suke faɗa shine akwai assalamatu min al. Duk mijin da za a aura wa mace ya zama yana kuɓuta daga aibobi, daga matsaloli a tattare da halittarsa. Kar a haɗa shi da wacce take lafiyayya, sai dai ita in ita ta zaɓa. Ita ta zaɓa. Idan ita ta zaɓa, shikenan. Amma dai kar a mata tilas a haɗa ta aure da wanda yake mai ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa. Shi ɗin a zaɓa masa wata irinsa wacce take kama da shi ko take ainihin daidaito da shi akan ɗabi'ar da Allah ya masa. Ba wai ana faɗan wannan don aibata halittarsa ba ko don munanta irin abin da Allah ya masa ba. A ba haka ba ne ba. Daga cikin abubuwan da ake kiyayewa, a kamar misali a mara gani, makaho, ko kuma kuturu, ko kuma mahaukaci, ko kuma wanda yake bayi da cikakkiyar lafiya, yana da rauni, ko kuma ba zai ma iya riƙe mace ya kula da ita ba. Kawai sai a zo a ɗauki mace a danƙa masa, ba ta so, saboda ɗaya daga cikin waɗannan aibubbuka. Shari'a ta ce wannan ba daidai ba ne ko ba a lura da kafa'a ba. To, shin za a iya yin aure ko da ba a samu daidaito tsakanin miji da mata ba, misali ta hanyar waɗannan sifofi da muka ambata, ko da babu kafa'a? Shi suka ce wa hal yasihu zawaju ragama adamil kafa'a?
Auren ya inganta duk da ba a samu daidaito ba a tsakani? Amsar ita ce an samu ittifaki tsakanin malamai, lallai in za a aurar da yarinya to a nema mata mai addini, kamar yadda manzo Allah ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Lallai a zaɓan mata mai addini. Ba wani malamin da ya ce a ɗauki mace a je a danƙa ta hannun mara addini, babu wannan. Bittifaqil ulama fi mas'alatil kafa'ati fi din kenan. To akwai ra'ayi na farko wanda suke ganin kamar ko da an samu bambancin daraja tsakanin ita yarinyar da shi wanda za ta aura, wataƙila ta fi shi daraja, ta fi shi matsayi cikin abubuwan da muka ambata. To idan an ɗaura auren, ko da ba a lura da wannan kafa'a din ba, to auren ya yi. Amma idan matar ta ga za ta iya kashe auren, to za ta iya kashewa. An gane ko? Abu na biyu shine maganar jamhurin malamai, suka ce kai ne.
Wayar ta kawo wuta inji tun daga nan can ta ƙone.
Na'am?
Ta ƙone.
Wayar da ta kawo wutar?
Eh, tun daga farkon injin. Voltage gaba ɗayanta.
To yanzu me abin yi? Suna da wata ko mu tashi? Waye?
Zai duba yanzu.
Waye ne ya faɗa? Tun daga wajen inji, ina injin yake? Yake a waje ne? To.
Haka malaman farko suka ce, su na farko afuwan cewa suka yi auren bai yi ba. Duk wanda aka aura mata wanda bai dace da ita ba, aure bai yi ba. Wannan ra'ayin Imam Ahmad ne, Allah ya masa rahama. Duk da cewa wannan ya saba ijma'in malamai. A ijma'in malamai su kuma suka tafi akan cewa sun tafi akan cewa auren yayi, sai dai ita mace tana da zamanta ta ci gaba da auren ko kar ta ci gaba da shi. Wanda aka aura mata wanda bai dace da ita ba, tana da daman ko ta ci gaba da auren ko kuma ta ƙi ci gaba da auren. Wannan ra'ayinta ne. Suka ce akwai dalili. Wata baiwar Allah ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulallah, inna abi zawwajani ibna akhi liyarfa bi khasisata. Babana ne ya aurar da ni a wajen wato ɗan uwansa, kamar ɗan baffana. Ta ce mahaifina ya aurar da ni a wajen ɗan baffana, ma'ana ɗan baffana ya aure ni. Liyarfa abin khasisata, ni mawadaciya ne kuma ni mai daraja ne, na fi shi matsayi. Saboda a yi amfani da ni a ɗaga talaucinsa ko kuma a ɗaga matsayinsa. Ita sharifa ce maɗaukakiya, shi kuma waduya mai ƙarancin daraja. Wannan abu ban ji daɗinsa ba. An kawo mata talaka ko mai rauni wanda rauninsa ya bayyana, ita kuma kimarta tana sama da shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce a'a, kina da zaɓi, tunda haka ne ko dai ki zauna a zaman auren nan ki haƙuri, ko kuma in ba kya so a raba auren. Ta ce babu komai ya manzo Allah, na yadda da abin da babana ya yi. Kin ga matan kirki kenan. Ta ce na zaɓi abin da mahaifina ya zaɓa mini, kawai dai ni ina so ne an ta'alama, walakin ni arattu an ta'alama an-nisa'u annahu laysa ila al-aba'i min al-amri shay. Matan duniya su sani cewa mahaifi ko mahaifiya ba su da tilas su tilasta wa ‘ya ta auri wanda ba ta so. Magana auren dole babu shi addini. Wannan shine zance mafi inganci. Duk da akwai inda akan iya tilasta wa mace ta auri wani, kamar yadda malamai suke faɗa. Kamar misalin ba ta da hankali, ta ji ta ɗauko wani, ta yi rashin hankali, ta ɗauko wani wanda bai dace da ita ba. Ga wanda ya dace da ita ɗin, amma ta ƙi yarda da shi, amma ta ɗauko wani fasiki, wani mufsidi, wani maɓarnaci, wani mara addini. To a nan iyaye ko waliyi yana iya tilasta mata cewa ga abin da za ta yi. Wani hadisin Ibn Majah ne ya ruwaito shi. Wasu malamai suka ce isnadinsa ingantacce ne, duk da wasu sun yi magana akan isnadin hadisin. Da aka neman wa mace daidai ɗinta, sa'anta, ba wai a shekaru ba, a matsayi da daraja. Wannan yana da muhimmanci idan an zo za a aurar da ya mace, kuma a bata zaɓi idan an mata ba daidai ba. Ce to wance sai ki duba, in kin ga za ki zauna bismillah, In kin ga ba za ki zauna ba, shikenan. Abu na gaba shine, shin mace tana da dama ta zaɓi miji mai halitta irin wanda take so? Tana da wannan ra'ayin ta zaɓi mai halitta kaza, mai halitta, a'a ni dogo nake so, a'a ni gajere, a'a ni ba na son mai ƙiba, a'a ni siriri nake so, a'a ni mai ƙiba nake so, ba na son busasshe, a'a irin wannan dai rayuka, a'a fari nake so, ba na son baƙi, a'a ni na fi son baƙin miji, ba na son fari, a'a ni wankan tarwaɗa nake so, a'a ni kala kalan miji. Shin mace tana da dama a shari'a ta ba ta dama ita ma ta zaɓa idan an zo maganar aure? Ko ku kawai za ta rufe ido ne, duk wanda aka tukuikuyo aka bata za ta karɓa ne a haka? Malamai suka ce kama annar rajula tu'jibuhu almar'a, kamar yadda namiji yana iya ganin mace ta burge shi ya sha'awarta, wal mar'atu yujibuha ar-rajulu aidan, ita ma mace tana iya duban mijin da ta ga ya dace ya burge ta, ta aminta da yanayin halittarsa ta aure shi, ba iya ɗabi'a kaɗai ba, har da zubin halittarsa. Suka ce shari'a ta halatta wa mace idan tana jiya wa kanta tsoron fitina saboda an aura mata mummunan miji damim. In an ce damim, wanda halittarsa ba kyawun gani. Akramakumullah, Allah ya ƙara mana kyakkyawan hali da halitta. Idan mace aka ɗaura mata aure da mijin da yake bata gamsu da halittar ta, baya burge ta, bata sha'awarsa, to kuma tana jin tsoron kar ta je ta ga wani a waje ta yi sha'awarsa, to wannan shari'ar musulunci ta ba da dama ta yi hul'i. Za mu zo mai magana akan hul'i insha Allah nan gaba mun samu dama. Shine mace ce tana zaune da miji, haka kurin ta ga ya ishe ta, ta gaji da zaman da shi, to sai ta yi hul'i, ta ɗauki wani abu na kuɗi ta bashi ya sauwaƙa mata. An gane? Dama ana kabbara idan an kashe aure? To, ku kuma nan garin haka kuke? Za a kashe aure kuma ki ce Allahu Akbar. An mata auren dole, an je an hada ta da wani, ko wataƙila ya zo ya yi rufa-rufa ya aure ta, ashe yana da matsala ta wata halitta, ko yana da wata ɓoyayyen aibun abu, sai da ta zo sun keɓanta ta ga kai bai mata ba, ni kan ba zan iya zama da wannan ba gaskiya. To ya halatta a yi hul'i, ta ba shi ɗan abin da ya sawwaƙa ya ba ta takardarta. Allah kiyaye hanya, kowa ya je samu rabansa. Akwai hadisi ko a ce akwai kisa ta wata yarinya, Jamila sunanta, Jamila bintu Ubay ibn Salul, yar gidan shugaban munafukai. Ƙwarai kuwa, Jamila yar gidan Ubay ibn Salul ba, yar uwar Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Ai shi shugaban munafukan ƴaƴansa ai sahabbai ne, mutanen kirki ne, uban ne kawai ya lalace. Da haka akwai Abdullahi, sahabi ne, mutumin kirki babba sosai, amma babansa babban munafiki. To ita ma wannan Jamila din haka, mutumin kirki, aka aura mata wani mai suna Sabit. Ita sunanta Jamila, sunansa shi kuma mai Sabitu.
Ta zo gurin manzon Allah take cewa wallahi ya Rasulullahi, wallahi la yajtami'u ra'asi wa ra'su Thabitin abadan. Ni dai kaina ya daina haɗuwa a filo ɗaya da ni da wannan mutumin Sabitu, na daina kwanciya da shi, wallahi ya Rasulullah, na daina alaka da shi, ba zan taɓa haɗa kaina da shi ba a matsayin miji, ba zan yi ba. To an ɓata mata. Ta ce ni na duba sai na gan shi a cikin maza, fa'iza huwa ashadduhum sawadan, ya fi kowa baƙi. Ya za a haɗa da mijin da ya fi kowa baƙi, in ji Jamila. To kun ji sunanta dama me? Jamila. Duk wacce aka ce Jamila ana nufin kyakkyawa. Amma fa akwai wata Jamila kam sai dai addu'a, sai a hankali. Da haka ki dage da wanka da ɗan kulawa sosai ke Jamila. Lallai ki zama Jamila ɗin sosai a wajen mijinki. Amma Jamila ƙazama, Jamila kullum buga kai kwarkwata kagaga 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 ina. Jamila uban farce farce karat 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 yana yankan miji. Jamila kafa da faso bai yi ba. A ba ina. Jamila ɗaki datti da ƙura, wannan baki dace da Jamila ba. Ta ce ba zan fa sake haɗuwa da shi ba, baƙin ya yi yawa, in ji ta ba. Ta ce ga gajarta, ta ce guntu ne gajere, ga baƙi ga gajarta. Ta ce wallahi, ta ce ya annabi, ni dai a wajena duk wani namiji da ka sani wannan Sabit ɗin ya fi kowa munin fuska, wa akbahihim wajhan, fuskar sa ba kyau. Da Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga haka, ya ga ran Jamila ya ɓaci. Jamila fa ta shirya ita kam sai dai ta kashe aure. Yace ataruddina alaihi hadiqata, zaki mayar masa da gonar sa da ya baki a matsayin sadaki? Nan ne malamai suke cewa duk wanda zai yi hul'i da mace, duk macen da ta ce haka kawai ba ta son miji ne, to za ta mayar mai da sadakinsa. In 100,000 nawa ya bata, wallahi kin nemo ko kin cinye. Ƙwarai kuwa, to ake kika kishi, kai kika ce ba kya son sa, da haka za ki maida mai gonarsa ko ba za ki maida ba? Shine a taruddina alaihi hadiqata. Ana faɗa ta ce ƙwarai kuwa, dama a shirye take. Ta ce gonarsa na maida masa, ya riƙe kayansa, ya riƙe sadakinsa. Da haka duk matar da ta ɗauki sadakinta na aure, wata rana ta ce wa mijinta ga sadakinka, karɓi sadakinka, ba ruwana da kai, na gama aure da kai, ni za ki yi waƙa, ni za ki eh an maka ɗin kaza kaza, kawai ya karɓe sadaki, shi kenan aure ya lalace. Malam ka duba ikon Allah, ana kashe aure suna kabbara, ni kan abin mamaki yake bani wallahi. Kuma amma ba mamaki yawanci masu yaye baki suna Allahu akbar din ba auren ma gaba ɗaya. Ai ba ku san darajar auren ba, da kun sani da ba za ku yaye baki ku kabbara ba. Masu auren ka ai ga su can a baya, ai kika su kan shiru kike ji kamar shuka dusa. Wa za ta yadda ta kashe aurenta a wannan zamani? Ai ba zai yiwu ba. Jamila ta ɗauki gona ta mayar wa Sabitu mijinta kenan. Wani hadisin Bukhari ya ruwaito, Kitabut Talaq, babul khul. Ibn Hajar ya yi bayani a cikin Fathul Bari dangane da wannan hadisi. To yanzu ana abin da za mu lura. Kun ga ana Annabi ya ba da dama ashe idan mace ta ga mijin da take tare ko aka aura mata, sai da ta zo ta ga bai yi mata ba a halitta, to ta iya raba auren. Wannan kuma yana faruwa da yawa, iyaye Allah saka musu alkhairi, amma dai ana yin kuskure. Haka kawai a je a ɗauko mutum, yarinya bata gan shi ba, wataƙila tana makaranta, a ɗan gidan ƙanin mahaifiyarki ne, a ɗan gidan ƙanin ƙanwarki ne, a ɗan gidan yayanki ne, ɗan gidan waye, kawai sai ki je ki ce ga wance ka aure ta. Yarinya bata zo ta ga miji ba, kawai aka je aka ɗaura musu aure. Sai daga baya ya shigo mata gida ta gan shi cunkus, wai kamar ɗakin tsumma. Ta ce a'a, tana da dama, ku ne ba ku kyauta ba. Kuma mace tana da ra'ayi, kamar da namiji ma ba yana darjewa ya zaɓi mace ba.
Namiji yana darjewa ya zaɓa mai kaza, mai kaza, mai sifa kaza, mai kala kaza, mai kaza, mai kaza. To ita ma mace tana da wannan damar in ta ga tana da ra'ayin za ta yi. In ku ke auren ki kike nema, Allah rufa miki asiri, ko me aka kawo miki, in gawayi aka kawo miki, karɓi kayan ki ki je ku ta fama, Allah sa albarka. Ra'ayinki ne ai, ba wanda zai miki tilas. Yawwa, kuma daman mata ai yawanci sun fi maza kyau. Warai kuwa, ko kwatanta ma ba za a yi ba ai. Namiji kan ai sai dai a hankali ai. Tafa nema ba ya canja mai kala ba, da neman tuwo da zuwa gona. Wani in ka gan shi ai dai a bar sannu, Allah ya rufa asiri. To sannan abu na biyu, ashe mace tana da daman ta samu yancin kanta a aure idan ba ta son auren, shine ta yi khul'i bil ain. Khul'i, menene khul'i? Za ta ɗauki sadakinsa ta maida masa. In ya karɓa, zance ya ƙare, aure ya mutu har abada. Wasu malaman suka ce ana samun rikici kaza kaza kaza, wallahi tallahi ni ma ne, ni abun nan ya ishe ni, na gaji da shi. Yau ba zaman lafiya, gobe ba zaman lafiya, jibi ba zaman lafiya, abubuwa dai ga sunan ba daɗi kullum. Da haka kawai ko dai kai ka sauwaƙe mata ta tafi ka huta ta huta, ko kuma idan ka ga dama ka ce to a biya ni sadaki na. A daɗin iya sadaki kawai ake a aure, babu wasu abubuwa daga baya. To yanzu kuma gaskiya ba sadakin kaɗai ba ne, ana ɗan haɗawa da ɗan abun duniya da 'yan suturu da 'yan kayayyaki. In miji ya yi adalci ya kyautata, ya haƙura da sadakin kawai. Ma wani ya zo ya ce ɗan kunne sai an biya shi, takalmi ma sai an biya shi, zannuwan da ya sai an biya shi, kuɗin sayan hoda da ya mata ranar ɗaurin aure sai an biya shi. Ya yi ta lissafi 100,000 barkatai don ya wahal da ita. Wannan kuma sai alƙali ya shiga ya musu maslaha, kada ya bari a cutar da ita baiwar Allah. Kuma akwai mazajen da suke ɗora kuɗi mai yawa idan matarsu ba ta son su. A ba damuwa, in dai ba za ki zauna da ni ba ki kawo naira miliyan 50, sai ya bata rai. Miliyan 50 shi kansa aka kai shi kasuwar ba lallai ya kai miliyan 50 ɗin ba gaba ɗayansa ba, ko a wurin masu sai da mutane. Allah kiyaye mu da su. Dan Allah maza ku daina yi wa mata mugunta. Duk matar da ta ce ba ta so, ba ta so, ba komai, ba kya so shikenan, Allah sa albarka. Rubuta takarda ka sallame ta, ta kama gabanta, ta je ta nemi wani da ya dace da ita, kai ma ka nemi wacce ta dace da kai. Kowace hula ai akwai kan da ya dace da hulan, kowane takalmi akwai kafan da ya dace da shi, kowane agogo akwai hannun da ya dace da shi. Haka kowace mace akwai mijin da ya dace da ita. Da an gane wannan da an huta. Kullum muna gaya wa maza ku daina wannan zaman wahala, zaman ɓacin rai. Kuna zaune da mace ba ta son ka, wata bacci ce wallahi in baka suke ne ba za ka ga bala'i. Ya ce ya ba na sani duk soyayya ce da ƙauna. Tana ce ma za ka ga bala'i, kana dariya, kana yaye baki, kana cewa duk soyayya ce. Wata cewa ta yi ni ne ajalinka. Bai da kyau irin wannan, mata ku daina haka, ba kyau. Ku daina kashe miji saboda ba kwa son zaman aure. Kamar yadda ake ta yi yanzu a ƙasar nan, ana ta kashe mana maza. Idan mu yi Allah isa kawai, saboda ba mu da wata gwamnatin da take bi mana haki, babu. Duk wanda matarsa ta kashe shi, ta kashe banza, in dai a ƙasar nan ne. Ba a hukunci, ba a yi. Da ana hukunci shari'a ne, yadda ta kashe shi ita ma a kashe ta. To amma babu. Allah ya gyara mana halinmu. To wannan kenan. Haka abin da ya shafi kyawun halitta, malamai suka yi bayani. To sannan kuma samartaka. Shin mace tana da dama ta zaɓi saurayi matashi ko ba ta da shi, ta gaya ubanta ita ba ta son tsoho? Ya halatta ko bai halatta ba? Eh, ƙwarai kuwa ya halatta. A shi ma namiji in ya zo aka kawo mai bazawara ba yana cewa baya son bazawara ba? Ita ma in aka kawo mata bazawari za ta yi cewa ba ta son bazawari ko mai shekaru da yawa, ta ce ta fi son mai ƙarancin shekaru. Tana da wannan dama Kuma tana da wannan zaɓi ɗin. Da Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya wani sahabi da ya aure, ya ce da shi, "Me ka aura?" Ya ce, "Bazawara." Annabi ce, "Kai, halla bikiran, ina ma da yarinya ka aura, yar budurwa, tulaibuha wa tulaibuk, ka yi wasa da ita ce maka wasa." Don haka ita mace matashiya mai ƙarfi da ƙarfin jiki da yarinta tana da dama ta zaɓi miji wanda yake kufu'inta, sa'anta, wanda yake daidai da ita. Kuma iyaye ku ba ta dama, kada ku zo ku saba mata akan abin da take so in dai da hali. Sai dai kawai dai yanzu abin da za mu ce, maza sun yi tsada gaskiya. In an biye mata da wannan sharaɗi, ina ji miki tsoron ki kwantai. Yawwa, na sani ba kwa son irin wannan karatun, amma sai an gaya muku gaskiya. Maza sun yi tsada, mata kuma dash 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 dash. A'a, yau ai na faɗa ma ba yadda za ku yi bayi, shi yasa na bar shi a matsayin dash dash dash, mai hankali ya gane. Allah ya mana afuwa, Allah ya gyara halin mu. To, da yawa daga cikin wato malamai sun kawo kisoshi kamar haka. Akwai wani mutum mai suna Alharis ibn Sulail Al-Azdi. Alharis ibn Sulail Al-Azdi. Ku tsaya ku ji wannan kisar, abin da ya faru. Harisu ya fita ziyara, ya tafi wajen Alƙama ibn Hazm At-Ta'i. Harisu ya tafi wajen Alƙama ya kai mai ziyara. Alƙama ibn Hazm At-Ta'i aboki ne, amini ne, akwai ƙawance. Yana zuwa gidan wannan bawan Allah, kwatsam sai ga ‘yarsa budurwa ta gindaya ta wuce. Ya zo gurin abokinsa, ya zo gurin ainihin wato ziyara gare shi, shi Sabit kenan, ya zo wajen Alƙama, sai ga yarinya budurwa ‘yar Alƙama ta zo wucewa ta fito, sai suka yi ido biyu. Sunan yarinyar Rabab. Sunanta me? Rabab. Duk Kumo dan sai in rantse da ba don azumi nake yi ba, ba mai suna Rabab ko akwai? Wane ita? Rabab. Me aka ce? Rabab. Wata ta fashe da dariya. Original suna. In Allah ya sa kina da abinan, in Allah ya sa kika sauka lafiya, ki ce sunanta Rabab. Wallahi ni dai sunan nan ya burge ni wallahi. Shikenan, ita Rabab, malamai suka ce kanat min ajmalin nisa'i, tana cikin mafi kyawu a cikin mata a garin su, baya ita. Abokin babanta kan baya ganta ba, sai ya ce kai, shi ba ziyarar nan za a canja manufa a kanta. To, ka zo ziyara gidan abokinka, ka ga yarsa, kuma ka ce kana son yarsa. Kawai sai ishkunta, soyayyarta kawai sai ta shiga zuciyar bawan Allah. Lokacin tafiya ya zai koma garinsu, ya ƙi tafiya. Alkama ya ce, "Yaushe za ka tafi?" Ya ce, "Ina nan tukunna, mai ɗan tukunna." Ku duba lamarin mace ko? A shi yasa kin ji, ki fahimce ni, ku rinka yi wa mazajen ku uzuri. In Allah ya sa mijinki ya fada ya tsunduma cikin soyayya da wata 'yar budurwarsa, ki masa uzuri don Allah. Ai wallahi tallahi ya haukace, kullum sai ya ta wanka, yana gyaran hula, kaza kaza, in ya tafi bini bini sai in ji an ce bai ma je kasuwa ba, ashe unguwarsu ya tafi, ya je wajen yarinya, giyar yarinya wanda ba ta da mutunci. Waye ce ki zage ta? Ya aka yi ta zama shegiya haka kurin dan mijinki yana son ta? Ya zo ya dame ni, kullum wayarsa ita ne, in na duba farkon kira ita yake kira, ƙarshen kira ita yake kira. To wallahi ba za a yi auren nan ba. Wannan uwar gida ne ba ta ci fushi.
Ta saka barkwano a bakinta da citta. Wallahi ba za a yi auren nan ba. Ina lambar wayarta? Ke nemo min lambar wayar wance. Waye? Wata yarinya nan mai rawar kai yar unguwa kaza, wai mijina take so. Zan yi maganinta. Sai a je a kira yarinya. Uwar gida za ta yi rashin mutunci kenan. Da kira ta, to wallahi tallahi in kina neman zaman lafiya ki rabu mun da mijina. Na rantse da Allah in kika yadda na sake gani kina waya da mijina, za ki ga sai na turo miki yan daba. Kuma gidan nan ya fi ƙarfinki, ya fi ƙarfin babanki, ya fi ƙarfin mamanki, ya fi ƙarfin ke, ke ɗin banza, ke har kin isa ki ce za ki auruwa ne. Wani ya yau ne kan mura take damuna ne, ko ba a san zancen ne kam. Ta ta bala'i. Abinda mata suke ta yi kenan. Ta da hankali. To yanzu kin ji ga kisan wannan. Ziyara ya je kurin gidan abokinsa ya kai ziyara, ‘yar abokinsa ta fito ya gigita. Aka ce yaushe za ka koma? Ya ce ina nan tukunna ba yanzu ba. To saura kuma ki hana mai gidanki zuwa ziyara gidan abokinsa. Ni ban koya miki wannan ba. Yawwa. Dan wata za ta ce a'a dan yana da 'ya'ya manya, ni kan bana so, in za ku haɗu a masallaci ku haɗu, kar ka je gidansa. Ba ƙaramin aikin ku ba ne ba, abin da ba za ku yi ba. Allah shirya. Wala ya ƙi tafiya. Fa abalin siraf, ya ƙi ya ƙi ya tafi. Mai gida ne yana ganin sai shi bai mai gida bai san me faruwa. Sai ya ce ya Alƙama, inni ataituka khatiban wa qad yunkahu al-khatibu wa yadriku at-talibu wa yamna'u ar-raghibu. Kawai sai mai magana ta masu dabara. Ta ce ziyarar nan da kaga na zo ba fa ziyara ce ta abokan daga ba. Ni neman aure ne ya kawo ni da kaina na taho. In ga inda mata suke da daraja ko? Yace inni ataituka khatiba. Ba ɗana na zo nemawa ba fa, ni nake nemawa kaina. Yace amin. Yace wanda izo nema kuwa ai a iya aura masa. In ma akwai wani da ya nuna yana so a hana shi, mu a ba mu. To dattijo abokinsa ya masa maganar yarsa irsa inda zai sa kansa. Da ana ta hirar abokantaka, yanzu zance ya dawo hirar sarakuntaka. Sai ya ce da shi kuf'un karim, ai kai kam ka dace, mutum ne mai karamci. Ya ce to zauna a gidan na ma duba lamarinka tunda ka ƙi tafiya, fa aqim nanzur fi amrika. Zauna gidan. Aka ci gaba da kawo masa ɗumamensa da abincinsa. Yarinya da in ta zo gittawa dai yana ta addu'a, Allah ka tabbatar, Allah ka tabbatar. La ilaha illallah. Ki masa uzuri. Dan mijinki ya ga wata bazawara yana so ya gigita, ki mai uzuri. Ɗabi'ar a zuciya ne. Mijinki ya ga wata yana so, ki masa uzuri. Ke ma haka yi gigita da ya ganki. Yanzu ko kin ci gwamnatin ki, zamanin ki ya tafi, yanzu sai dai lallabawa. Ana zaman haƙuri. Tunda kin dace, kin daɗe da miji, an daɗe, an daɗe, a daɗe ana yi sai gaskiya. Duk alheran kin riga kin samu, to yana buƙatar kuma ya ɗan samu canji, a taimake shi. Mutumin da ya sayi riga ya saka, ya saka, ya saka, sai ya ga wata rigar yana so ya ƙara, don Allah ya laifi? Ina so in ga masu adalci da marasa adalci a cikin kai. Amma 'yan ɓangaren rumfan da akwai imani. Bai yi ba ko? To Kenan mutum ya ta zama da tsohuwar rigarsa, wato ya zauna da ita ta kashe shi ko? Ban ji ba. To, ku ji, don Allah ku ji wata baiwa Allah cewa ta yi a yi ta wanke rigar. A ta wanke ta ba ta kenan. Ya sai tsohuwar mota, ya yi ta hawa mota, ya ta hawa mota, an daɗe ana ta bugawa. A ƙara mata fenti, Allahu Akbar. Kar a canja mota, a ƙara mata fenti. Kowace mota tana tafiya da zamaninta ko? Ma'ana a zubar da ita a kawo sabuwa ko? A saita injin ko? A yi masa gyaran hamma da kafireto. To Allah ya sauke. Dan Allah malam a taimaka min a gyara mun sautin nan. Ni ku kan ba ku da tausayi ne masu loudspeaker na. Ko so ake yin tsaya karatun nan? Ku bani sautin nan mai kyau. Murya ne yau sai abin da Allah ya. Ina jin makogwaron nan zabbi yake buƙata da lafiyayyun kaji. Wai yau kam kasuwan wani gari ne yau? In ji yau wani gari ya zo na rayuwa ne. Leggal ko? Allahu Akbar. Bari zan buga leggal a tafo min da kaji lafiyayyu in sha ruwa da su. Ni ban san me ya faru ba. Ko ko dai makogwaron Kano yake so ya koma, ni na ga alama a watakila haka. Allah ya ba da abuwa. Sai aka kira ni a gida. Na gajiya, lafiya ƙalau. Wai yaushe za ka dawo ne? Na ce, ba ki san ran da zan dawo ba ne? Duk shekara ba ki san ranar dawowa ta? To ai na ga kwanakin ne sun yi yawa. Na ce muna can muna aikin Allah. Allah ya ba da afuwa. Allah ya saka da alkhairi. Ka san mata idan kuɗin cefanen su yayi ƙasa ƙasa, to sai a nemi miji. Kuɗin cefane ne yayi ƙasa, Ramadan ta zo ƙarshe, ɗan guzurin da malam ya bayar an cinye shi, ana so in dawo a daɗa murƙushe ni kuma. Na ce ina nan, a in ban tafi ba ba a sanin daraja ta ai. Na ce ku da kutukunna sai 26 ga wata, insha Allah. Allah ya sa mu cika da imani. To, ya labarin mutumin kam yana fa zaune bai tafi ba. Ya ce shi, to, ai na je na jangalo wa kaina. An gyara mana. Zama za a yi sai an ji sautin ya yi daidai, in ya daina ƙara sai ana rage kaɗan, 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 kaɗan. In ba haka ba gobe zan kawo injin ajiye shi a nan hannuna na dama. Yawwa. Ya isa haka, a banne haka da Allah, ya yi daidai. Ya ce bari mu duba lamarinka. Uba yana tashi sai tafi gurin uwar yarinya, mahaifiyar Rabab. Wannan yana nuna mana ashe duk lokacin da aka zo neman ‘yarka, to ka je ka shawarci uwarta. Kar ka ce ka dalla rabu da su mata, yaushe za ka yi shawara? Kai na baka kawai, an ba da ke, an, a'a. Je ku zauna da uwar yarinya, ka ce to hajiya, ga abin da Allah ya kawo mana na arziki. Allah ya kaddara wane wane ya zo ya ce yana son ‘yarmu, me kika gani? Kaga za ta ji an girmama ta, za ta ji an kimanta ta. Amma fi sabilillahi a barki da yarinya tun tana jaririya kina mata tarbiyya har ta girma, kina mata tarbiyya har ta zama yar budurwa, ke kika gyara ta har wani ya ganta yana sha'awa, wai kawai babanta ya zo ya ɗauke ta ya bayar da ita bai gaya miki ba. Wallahi wannan abin da maza suke ba daidai ba ne. Kurin ka ɗauki yarinya budurwa, uwarta ba ta sani ba, kawai ka ce ka ba da ita. Wai fa sai dai ki ji a maƙota an zo, a mun zo muku murna, ashe fa wance an ba da ita. Sai uwa ta ce wa aka bawa? Yau fa malam Bahaushe ba Fulatani fa abin da suke yi kenan. Uwa ta ce wa aka bawa? Yanki da kika haifa kika yi naƙudarta, kika gama mata tarbiyya, wai an ɗauke ta an bayar da ke baki, an bayar da ita ma baki ma sani ba. A gaya wa maza gaskiya, a gaya wa iyaye gaskiya, wannan abin da suke yi ba daidai ba ne. Inda akwai wanda ya cancanta ya ɗauki ma ya ya bayar ba a gaya kowa ba, ai uwa ce. Amma Allah ya baka girma a matsayinka na uba babba, bai kamata ka mata kama karya ba, mulkin mallaka da rashin ganin girma. Ita kanta 'yar Ta zo ta ji labari ka bayar da ita, uwarta bata sani ba, me kake so ta ɗauke ka? Ku rinka haɗuwa da iyayen, kuna zama da su, kuna tattaunawa, ku ba su shawara. Ita mace yar bin diddigi ne da kwakwaf-kwakwaf, za ta ce ɗan jira, ba wane ba ne, ai uwarsa ƙawar ƙawayena ne, bari mu bincike halinsa. Sai ta je ta binciko abin da kai baka sani ba. Kai kana kasuwarka, kai kana shagonka, ko kana can kana ta iliminka, kana ta karantarwa, amma ba mamaki akwai wata illa. Ita matar ita tafi damuwa, don in an sako mata yar, ita za su zo na su yi zaman zawarci tare da ita. Da haka za ta bincika. Ku daina ce ai ba su da hankali, ai mata ba hankali, ai mace mai kaza kaza, ai mai ƙaramin tunani ne. A'a, wannan fa ba adalci ba ne, ba daidai ba ne. Da haka a rinka shawara da iyaye, a rinka tattaunawa da iyaye mata, kuma alal aƙalli a nuna mata ba naƙudar banza ta yi ba. Shekara 2 tana ba wa yarinya nono, yarinya ta girma ta fara al'ada a gabanta, in ta fita bata iya ɗaura zani ba, ta gyara mata, ta koya mata kwalliya, ta koya mata ado, ta gyara ta yadda za a ganta a sha'awa. Kawai ka zo ka ɗauke ta ka bayar da ita. Wata ma wallahi duk wahalar ita take. Yanzu ai duk mun sani galiban ƴaƴan mata wallahi iyayensu mata suke wahala da su. Za ki ga uban bai san hijabinta ba, in za ta canza takalmi uwarta take canja mata, idan za ta canza riga uwarta, idan an zo sallah haɗin kayanta uwarta take zuwa ta zaba mata. Ku taimaka wa matan nan don a samu zaman lafiya. Mu duk wannan bayanin da muke yi fa muna yi ne don a samu ingancin gida mai daɗin zama, ba gidan da yake cike da zalunci da barna ba. Da haka dattijo ya ce kin ji abin da ya faru. Ta ce waye? Sai ya ce wallahi abokina ne, abokina ne ya kawo mini ziyara kawai shikenan sai wance ta zo wucewa ya ganta. Ce abokinka kuma? Ya ce ki kwantar da hankalinki hajiya. Ya ce innal Harisa sayyidu qaumihi hasaban. Shi wannan abokin na Haris babban mutum ne a cikin jama'arsa, shugaba ne, ɗan dangi ne, babba ne, yana da mansib, yana da matsayi, yana da wata kujera. Ya ce yana da gida mai kyau, wa baitan, gidansu mai kyau ne, suna da tarihi mai kyau. Kuma ya ce ba zai bar gidan nan ba sai an biya masa bukatarsa. Fala yansarifanna min indina illa bi hajatihi. Ya ce shi ba zai bar gidan nan ba sai bukatarsa ta biya. Me bukatarsa? Ya ga yar mai yana so. Fashawiri ibnataki, ki je ki nemi shawarar yarki. Gabar karatu na uku, ashe in za a aurar da yarinya yana da kyau a je a nemi shawararta. Kada wani uba saboda yana gadarar shi uba ne, abokinka ya zo yana son yarka, haka kawai ka ce wance na baka. A'a, je ka ka shawarci yar, ko kuma ka uwarta ta shawara da ita. Kuma wannan yana nuna akwai ɗan wani bariya, akwai wani ɗan bambanci haka, akwai wani ɗan nauyi da jin kunya tsakanin uba da yarsa. Duk yawanci inda uba yake baya iya tunkarar yarsa budurwa ya yi mata wata magana irin wannan. In ma yayi kifa kai za ta yi, ba za ta iya magana ba, amma za ta iya yi wa uwarta magana saboda jinsin iri ɗaya ne. To wannan sai yake nuna ashe ku maza ku yi ƙoƙari in ma za a yi aure, ko da uwarta ba ta gidan, ka ce mata ke an zo neman ki, amma je ki gaya wa mahaifiyarki tana aure a gidan wani, je ki ki same ta ku yi shawara akan maneminki, ku je duk abin da kuka yanke ku kawo min, ni kuma zan duba in gani. Dan Allah ba a mutunta mata uwarta ba. Amma wata ubanta ya saki uwarta, an zo za a yi aure, billahi azim la ilaha illa huwa, wannan uban ne kenan, in na ganki a gidan mamanki sai na ci mutuncinki, ba ke ba ita. Wannan uban jahilcinsa yayi yawa, jahilcin uban nan yayi yawa. Yaya za a yi ka raba ya da uwarta?
Saboda kun yi faɗa da uwarta ka sake ta. Yaya za a yi ka raba 'ya'ya da iyayensu mata? Irin wannan a cike suke a gidajenmu na rashin kirki da aiki da jahilci. Wata ta kira ni, wallahi tallahi malam, ni ba babana ya ce sai ya tsine mu in na je wurin uwata, ya wai tsinanniya ne. Na ce ki kama hanya, ki lallaba, ki sullube, ki je ki gaida uwarki, ku yi zumunci, inda abin alheri ma ki kai mata, duk tsinuwar da zai yi a bola za ta faɗi. Saboda bai da haƙƙi, bai da haƙƙi. Ya za ka ce kar ta yi ta je wajen uwarta? Me ta yi? In kai ka yi fada da uwarta, ita ta yi fada da uwarta? In kai uwarta ba uwarka ba ne ba, to ita kuma uwarta uwarta ce. Kai yanzu a zo a hana a raba ka da tsohuwarka, wacce tsohuwar taka a ce a raba ku da ita? Yau ko ɗan akuya ne ka ƙwace ɗan ka bar uwar, ba kuka za ta yi ba? To yau azabar da maza suke yi wa mata, azaba azaba shine a ƙwace ɗa ko a ƙwace ‘ya'ya, a hana su ziyara. Wani kawai zuwa ya ce ya zo ganin ‘ya'yansa ne. Ta ce to ka jira, auren ne ya mutu. Aka yi wa yara wanka, aka gyara su, sun saba da uwarsu. Shikenan ya zo yana musu wasa, kayya kayya, ku tsaya, ya kuke, ya kaza. Ya zo dan ba su dan abin da zai ba su. Ya ce ku zo mu je mota. Ya shiga mota, ba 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 ba, sai ya da ƙofar gida fa, sai ya lallaba, sai ya jawo mota kirif, sai kirki ya yi, sai ya gudu. Uwa ta jira, ta jira, ta jira. Aka je aka duba, ashe uba ya zo ya sace 'ya'yansa. Uba ya sace 'ya'yansa. Malama, ban san ya zan kamanta miki wannan abun ba. Kin san yadda wace dabba ne in aka ɗauke mata 'ya'yanta take rigima kamar kaza tana kwanci ta 'ya'yanta sun zo ɗin nan, a kwashe mata 'ya'yanta, duk girman ka sai ta bi ka da gudu. Matan nan ta kiɗime a gida, ta yi ta kuka wa uwarta. Ta ce yanzu wance saboda Allah akan 'ya'ya za ki zo ki tada mun hankali? Ta ce mama, ke ma aikin san darajar 'ya'ya, ni din ma ai 'yarki ce. Ta yi ta kuka, wallahi aka kasa zaman lafiya. Yaya za a yi ya gudu da yaya? Aka ce ki haƙuri, yanda izo isatan nan ke ma za ki je ki satan nan, Allah ya sa. Ta shirya, aka tsara mata, bata tsaya ko ina ba sai gidan mijin, tsohon mijinta. Tafi da ɗan abin alherin, tana zuwa ƙofar gida yara hutu, ma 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 ma. Ashe ta zo da ɗan motanta a gefe. Ta ce ku zo mu je, ku zo mu je, ku zo mu je. Ta tattare, ta tattare. Kishiyar ma ba da labari, tana zuba su kayan mu, kayan mu, ce tak, ba magana kaya, danna da su. To yanzu a nan don Allah ya tambaye ku, waye barawo na gaskiya kam? Mama ce barauniya ko? Wanda Allah ya ce almar'atu ahaqqu bi waladiha ma lam tankihi. Mace ita tafi cancantan ta riƙe ɗanta in dai bata yi aure ba. Mabarta ta kula da ɗanta, in ta yi aure kuma to shikenan sai ta ba da yaro ga ubansa. Shikenan mai gida ya ce ba zai bar gidan nan ba sai an bashi bukatarsa. Ki je ki nemi shawarar yarki, amma ki tattauna da ita, ki bata ta sake ta gaya miki amma fi nafsiha, ta gaya miki, kar ta ga girman mu iyaye, ki ce ta faɗi ra'ayinta. Kawai ni abin da nake so kenan, ni kuma zan yi masa adalci. Idan ƴata ta ce tana son sa to zan bashi, idan ku ƴata ta ce ba ta so to zan bashi haƙuri. To wannan shine adalci, abin da iyaye kamata su yi kenan. Wannan karatun na ga wajen tafsirin dare ya kamata a yi shi ko? Lokacin sun zo sun haɗu, zuba musu bayani.
Shikenan uwarta ta ce to je ka kai kam ka gama aikinka ai, je ka abunka. Ta ce a kira mata yarinya. Yarinya ita duk ita me sunanta ma? Ban ji ba. Ban ji ba. Rabab. Shikenan sai uwarta ta zo ta ce mata bari ku ji uwa mai basira, uwa mai wayo. Ita ma ba ta so a samu saɓanin ra'ayinta da uban yarinya. Ita uwa dai kun ji ta faɗi ra'ayinta? Kun ji ta ce a a a bai zai yi ba, ya za ka kawo mata tsoho, ni ba zan yi, wallahi tallahi wannan Alhaji kai ma ka san wannan abun ba abun yiwa ba ne, ni kan ba na so ma a rinka tayar min wannan magana. Kun ji ta yi haka? Ba ta yi ba, saboda tana da ilimi, tana da wayewa. Ta ce wance, ayyu rijali ajabu ilayki, wani irin namiji kike so? Tambayar farko da ta yi wa yarta, wani irin miji kike so? Kina son tsoho ne alkalul hajjaj, tsohon mutum kike so mai shekaru wanda yana da falala? Tsoho ne ya fi ki a shekare, ya haife ki, amma fa yana da falala. Amil fatal waddaha almalulu tammaha, ko ku kin fi son yaro matashi wanda zai burge ki da ra'ayinsa? Yarinya ba ta yi dogon turanci ba, uwarta tana rufe baki sai ta ce alfatar waddaha, ni saurayi nake so mama. Uwa ta ce to. Sai ta sake mata tambaya cikin siyasa. Ina so ki koyi wannan don ki san yara 'yan mata na zamani dole sai an bi a hankali da su, ba a musu aikin soja. Don abu kazanki, ni na haife ki, ni ne na ki, na sha wahala a kanki, ni daman tun kina yarinya kina damuna, kin sha cizo na a nono, daman na san cewa wallahi tallahi halinki baya da kyau. A a a a a cizon yaro a nono daban, magana kuma ra'ayinsa in yana son yin aure kuma daban. Kar ki yi mata camfi ki je ki bata mata suna. Sai ta ce ke kin san cewa yaro saurayi in kika auri saurayi zai iya ƙara miki kishiya? Da Allah ki duba tsohuwan nan da wayo. Haka ta faɗa. Ta ce in fa kika ɗauri saurayi, innal fata yughayyiruki wa inna shaykha yaghiruki. In yaro ne, duk ran da kuka yi samartakan kuka yi yarintan ku ba wata ran zai ga wata budurwa ya ce zai ƙara ko bazawara. Amma tsoho dattijo in kika aura, shi ko kishin ki zai yi, zai ce alhamdulillah ni kam ai na samu abokiyar mutuwa, alhamdulillah, ai masha Allah. Ba da wahala dattijo tsoho ya aure ki ya ƙara miki kishiya. Shi da yake murna ya samu yarinya, za ki sakata ki wala ki buga mulki da sarauta a gidan nan, musamman idan ana son ki. Da Allah ku daga nuna mata addu'a Allah ya haɗa ta da dattijo mai furfura. A'a, subhanallah, wai a'a. Hajja kin gani mai furfura ba a son sa. Ku gode wa Allah ba a son masu furfura. Ba a so. Shikenan ta ce in dattijo ne kishin ki zai yi. Ta ce ba za a haɗa shi dattijo wanda yake mai bayarwa ba, kuma gashi wannan dattijon mai bayarwa ne, alkasirun na'il ne, ba za a haɗa shi da hadisu sinni mai ƙarancin shekaru ba, wanda yake marowaci baya iya bayarwa. Ba mamaki ki auro yaron da ba zai iya ɗauka ba ki tsoho kuwa dattijo Zai ɗauka ya rinka baki. Wannan fa maganar uwar yarinya kenan, maganar uwar Rababu. To yarinya sai ta ce ya umma, ya umma, ya mama. Ta ce ni fa ina son yaro ne matashi, ka hubbi arri'a aniqal kala. Mama, ni fa ina son yaro matashi ne. Ku duba basirar yarinyar na malama. Ina so ku gane karatun. Ta ce mama, ni fa na fi son a bani yaro matashi kamar yadda mai kiwon dabbobi yake so ya je wurin kiwo kore shar da ciyawar da ba wanda ya taba zuwa ya yi kiwo a cikinta. In ji Bahaushe ya ce me gal a leda, ɓarewa kawai a leda. Ka haɗa shi da rigar da an riga an sassaka ta da rigar da yanzu aka ɓare ta tela ya kawo ta. Ta ce ya za a haɗa ni da sa'an babana? Kin ga ni fa ba hana ki ne ba, karatu ne nake miki bayanin magabata ne wani abu da ya faru. Ce ki je ki duba in ɗan dattijon ki yana zuwa hira ba komai, Allah sa masa albarka, musamman in yana ɗan ba da ɗan na kashewa. Ta ce ni kin ga abin da nake so. Wannan ba ta yi fushi ba, ta ce ya bunayyati, ya ke yata. Uwar tana ya mama, yar tana ya mama, uwar tana ya bunayyati, ya mama, ita uwar tana ya yata. Haka aka yi taɓa bugawa. Ya mama tana ke kuma ya yata. Uba dai yana can ƙofar gida yana jiran ya ji yaƙin nan yaya za a ƙare. Shikenan ya ce kinga, tace mata kinga, innal fata shadidul hijabi kasirul itab. Namiji zai shi fa mata shi matashi rufe ki zai kirif, kuma ga yawan faɗa da zargi, bai zai bar ki ki sake ba. Uwar tana ta so ta gamsar da yarta ta bi ra'ayin uba. Yarinya ita ma da yake mai ilimi ne mai wayo sai ta ce ya umma, aksha min ash-shaykh an yudannisa thiyabi. Ina jin tsoron auren tsoho ya zo ya ɓata min kaya na, bai iya kwalliya ba, na yi kwalliya ya lalata min adona. Tsoho ne, ba na so zai ɓata min kaya na, ya zo ya ƙarar da samartakata wa yubli shababi, ya zo ya kashe min samartakata da yarinta. Ta ce kuma wa yushammatu bi atrabi, ya zo ya sa ni abun kunya a cikin abokanaina, a je a ta cewa na aure tsoho, ni ki bar ni ba na son tsohon nan. Mahaifiyar nan in yar ta faɗa sai ta daɗa faɗa, in yar ta faɗa sai ta daɗa faɗa, sai ta daɗa faɗa. Daga ƙarshe yarinyar nan ta ga uwan nan ta dage mata akan ta auri abokin ubanta. Yarinya take cewa ba komai, tunda kin matsa kin ce sai an yi auren, shikenan. Kun ga yar kirki kenan, kun ga ya mai bin uwa kenan. To ke ma za ki iya fadawa cikin wannan ra'ayi, ‘ya'yan iyayenki su makale, sai ki haƙuri, ki haƙuri, duk da ba daɗi ka auri wanda ba ka so wallahi. Kuma shari'a ta ce kar a muku auren dole. To in Allah ya jarrabe ki da uban da ya ce sai yayi, da ki je ki shiga duniya, ai gwanda ki haƙuri. Da ki je ki aure shi ki ta masa bala'i, ha? Gwanda ki haƙuri. Yadda wata ta ce, a'a, ai al'amari na ka zaɓi wanda kake so, kana da ‘yanci. Suka ce ga Zainab binti Jahsh na da annabi ya aura mata Zaid bin Harisa. Ta ce ya Rasulullahi ba na son sa, maula ne fa, da bawa ne aka yanta shi. Annabi ya ce ki aure shi, Ta ce yanzu ya annabi ka yadda min ya zama mijina? Ya ce eh. Aka je aka yi auren. Zainab ba ta son Zaidu, kullum kuka Zaidu yake yi, ta masa kaza, ta gaya mai magana, ta masa abin in ya bata umarni, abubuwa dai ga sunan dai ba daɗi. Auren bai yi ba. Da ƙarshe dai kawai sai ga Zainab ta dawo gida, aure ya mutu. Kin ga illar ki aurar da yarki ga wanda ba ta so. Duk inda aka je aka dawo in ba sa'a ba sai auren ya mutu. Da yawa abin da yake kashe aure kenan, duk da wasu Allah musu albarka suna da haƙuri. Shikenan yarinya ta yadda ta aure da cijo. Aka ce ba komai, an yadda. Kin san mutumin nan bai tafi ba sai da aka ɗaura aure? Ƙwarai kuwa. Aka ɗaura masa aure da yarinya, ya ce to haɗa kayanki. Aka haɗa kaya, bai ya baro garinsa fa ba mata, yanzu kawai yana sauka a garinsa sai gashi ya dirka da amaryarsa budurwa. Ta uwar gidan nan, yau uwar gidan nan ina za ta sa kanta yau kuma tsohuwa. To bari ku ji abin da ya faru, a kansa zan tsaya. Wata rana yana zaune ya fito ƙofar gida haka a farfajiyar gida, yar amaryarsa yarinya karama, yar abokinsa tana kusa da shi, ana da shi da furfurarsa, ga yar karamar yarinya a gefensa, ana ta dai sha'ani, shi kamar ya auro yar budurwa masha Allah. Kawai sai ga wani yaro matashi daga kabilar Bani Sa'ad ya zo wucewa, a Bani Asad kai. Yaro ne matashi ya zo ya gindaya ya wuce ta gabansu, ga mata da mijinta, sai ga yaron ya zo suna wasa da sauran yara. Wallahi malam kawai sai da cijon nan sai ya ji yarinyar nan ta yi. Ya ce me nake ji haka? Ya ce wannan wani irin numfashi ne haka? To tana ajiye numfashin nan sai ta fashe da kuka, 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 kuka. Miji ya dawo kan matarsa ya ce mayu kike kukan me kike yi? Me yasa kike yi kuka? Ta ce yaya ba zan yi kuka ba, an haɗa ni da tsohon mutum kamar ɗan tsako da aka yayyafa masa ruwa, na ga matashi. Ashe tana nan kan ra'ayinta. Ta ce yaya ba zan yi kuka ba, an haɗa ni da tsoho kamar ɗan tsako. Ya kalle ta ya ce sakilakki ummuki, ya aibanta ta, ya ce Allah wadare da sha'aninki, ke dai mahaifiyarki ta yi wabinki, kina da auren, ina mijinki, ki zo ki ga wani yaro matashi, ki nuna kaza kaza kaza. Ilhaqi bi alki, tashi ki tafi gidan iyayenki, na sake ki, fala hajata li biki, ba ni da bukatarki, an gama auren, tafi gidan babanki. Ta ce na gode, na gode, na gode, na gode, ta tafi abinta. To kin ji labarin wannan dattijo da aka aura masa yar budurwa ba ta so, kin ji abin da ya faru. Ni dai na gama bayanin abin da na gani a rubuce a littafi, ya rage ga iyaye ku je ku duba abin da ya kamata. Allah ya sa albarka, Allah ya ba da lafiya da zaman lafiya, Allah kuma ya taimaka. Yarinya baiwar Allah sai ga ta da ɗan faggwanta ta dawo gida. Me ya dawo da ke? Ta ce ya sake ni. Subhanakallahumma bihamdika. Ashhadu.